Jin mutane na maganganu. Ina jin mutane na maganganu. Wasu mutane sun koma gehe guda sun zauna, cewa suke yi ai shekara 4 ce an yi an dawo gare mu. Yawa ya gaya ma wurin ka zan dawo? Ni wurin wanda ya bani zan koma, kuma ya maida man. Jama'a, jam'iyyar APC nan da muke yi, dukanku da kuke wannan wurin ba wanda bai ba da gudunmuwa ba kan abin da APC ta zama a yau. To jama'a, lokacin cin banza ya wuce.
To sunana Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf.
Ashe an hango ka kayi shiga ta musamman, wani dalili ne yasa haka?
To alhamdulillah, kamar yadda kowa ya sani, wannan rana rana ce mai muhimmanci a Kano bisa wannan maulidi da ƙungiyar Tijjaniya ta kafa, wanda kuma ta nemi sahalewar gwamnati, gwamnati ta ba ta dama, kuma baki sun zo daga jihohi daban-daban, musamman na arewacin Najeriya, wanda sun kwana a wannan gari, kuma za a gabatar da wannan taro kamar yadda ya kamata. A jiya an samu saɓani wanda wasu jami'an tsaro suka zo suka intimidating mutane a wannan guri, kuma da tunanin cewa wai za a fasa wannan taro. So abinda muke so mu gaya al'umma shine taro yana nan daram, kuma yanzu haka daga gidan gwamnatin jihar Kano muke muna jiran fitowar mai girma gwamna. Shi ma yana daga cikin mahalarta wannan taro, zai je da tawagarsa domin tabbatar da cewa an yi wannan taro lafiya, an gama lafiya. Babban abin fatan shine al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinsu. Kano na cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, kuma in Allah ya yarda wannan taro na addini ne, ba na siyasa bane ba. Shi sa muke fatan in Allah ya yarda za a kammala wannan za a fara wannan taro lafiya, za a kammala wannan taro lafiya. Kamar yadda muke samun labari ya zuwa yanzu ma, shi kansa mai martaba sarkin Kano, wanda shine kalifan Tijjaniya na ƙasa, ya hallara zuwa wajen wannan taro. So daga kowane lokaci zuwa yanzu, insha Allah mai girma gwamna zai fito domin mu shiga wajen wannan taro. Kuma wannan taro ba gudu ba ja da baya, insha Allah za a yi shi cikin koshin lafiya, za a fara lafiya, a kammala lafiya.
Ya za ku ce game da barazanar tsaro da suka ce da yiwuwar a kai hari ko wani abu mai kama da haka?
To ka san maganganu ne iri-iri, amma abin da nake so mutane su fahimta shine idan akwai barazanar tsaro, mutum na farko da ya kamata a fara gayawa ba wani bane illa wanda nauyin tsaron al'umma da rayukansu yake hannunsa, shine mai girma gwamna. Ba wai a je a gaya wa mutane ko a tsorata su ko a yi wani abu ba da sauransu. Ita harkar tsaro harka ce wacce take buƙatar nutsuwa da tattaunawa da tuntuɓa da kuma shigar da masu ruwa da tsaki. Jami'a harkar tsaro na jihar Kano, ta al'ummar jihar Kano da dukiyoyin jama'a, ta dogara kacokan a hannun mai girma gwamna. Saboda haka shi ya kamata a fara gayawa, shi ya kamata a fara shawarta, shi ne yake da hurumin da zai ɗauki mataki na a yi ko a bari.
Wannan shiga ce ta 'yan jarida ta lokacin da yake kamar na yaƙi ko wani abu na tashi. Me yake nufi wannan?
To yaƙi gwagwarmaya ce kuma ba.
Saniya za mu sa na wurin saniya miliyan 1. Insha Allah. Kuma za a taimaka ku da ku yi aiki. Za a gina yadda ake yin yogurt a nan. Za a gina yadda ake yin nama a nan. Kai ma za ka yi.